بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya kawo mu wannan rana ta 14 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wacce ta daidai da 14 ga watan uku a haihuwar miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2025. A wannan rana wadda kamar yadda aka sani an dakata da tafsiri a daidai wannan lokaci sakamakon wani aiki gagarumi wanda wannan ƙungiya mai albarka take gabatarwa na tallafa ma marayu a duk ainihin shekara da kayan sallah. To wannan shekarar ma cikin ikon Allah, kamar yadda aka saba, wannan ƙungiya mai albarka ƙarƙashin kwamitin ta na Shika Orphans Foundation ya gabatar da wannan aiki. Kamar yadda kwanaki mutane aka yi ta magana akan marayun nan, aka yi ta magana akan marayu da halin da ake ciki. To cikin ikon Allah zuwa yanzu, tun lokacin da muka fara sanarwa muna magana ana fama da ƙarancin kuɗi da ƙarancin taimako. To da wannan kwamiti ya tashi tsaye, to cikin ikon Allah ba a samu abin da ake so ba, amma dai an matsa sosai daga inda ake. To muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara ɗaukaka mu, ya ƙara ɗaukaka wannan al'umma, ya ba mu iko wajen ganin cewa mun taimaka ma wannan addini. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kowa yake gani, a nan akwai waɗannan kaya da aka saba raba ma marayu duk shekara, maza da mata, tun daga atamfofi zuwa yadika ga mazaje kuma da mata, kuma ana raba su ne a bisa tsarin masallatayya. Kamar yadda taimakon yake zuwa, tsarin taimakon kuma haka tsarin taimakon yake komawa zuwa ga waɗannan masallatai. Kuma taimakon nan ana samun shi ne daga ɗaiɗaikun mutane da kuma ainihin kamfanona ko kuma wasu ma'aikatu ko kuma wasu mutane manya wanda suke taimaka ma wannan ainihin kwamiti da kuɗaɗen da ake samu, da kuma ta hanyar yaɗa account number na wannan kwamiti don a saka wannan taimako. To masallatai daban-daban wanda muke da su guda 18 a faɗin wannan gari sun wannan taimakon da kuke ganin wannan kayan ta hannunsu ya fito daga ɗaiɗaikun mutane. Kuma duk masu sallah a waɗannan masallatan za su shaida haka. Wannan kwamitin ya yi ziyara masallatai 18 ɗin nan kafin azumi don ƙara zaburar da mutane akan wannan aiki. To kuma gwargwado an samu nasara, wanda idan shugaba ya zo gabatar da jawabi za mu ji nawa aka samu, nawa aka kashe. Kuma wannan aikin ba aiki ba ne wanda zai tsaya. Akwai matsaloli da yawa tun daga abin da ya shafi ilimin waɗannan marayu da rayuwarsu ta yau da kullum, duk ba a taɓawa 100%. Sannan kuma da sallah ɗin nan, ba sallan nan kaɗai ake ba, kamar yadda muka faɗa mu kowane masallaci akwai tsare-tsare masu yawa waɗanda za su taimaki marayun nan, amma ƙarancin kuɗaɗe yana sa wa'innan abubuwan ba su iya tabbatuwa. Saboda haka da haɗin kan al'umma gabaki ɗaya wannan abin insha Allahu zai yiwu, kuma muna so a ci gaba da samun canji. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. So abu na farko a cikin ajandar mu shine za mu gabatar da shugaban wannan kwamiti, Alhaji Sani Alamu, dan ainihin ya gabatar da jawabi a matsayin shi na shugaban wannan kwamiti. Malam Alhaji, in yana kusa, bismillah. Ba komai ba. Ya zama shi.
Sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan shekara ta 1446, wacce take daidai da shekara ta 2225 miladiya, kuma 14 ga watan Ramadan, wanda shine za mu gabatar da kayayyaki na marayu kamar yadda aka saba kowace shekara. To alhamdulillahi, kamar yadda aka saba dai kowace shekara, bana Waɗanda za su amfana da wannan kayayyaki marayu 666 ne kacal, bayan mun yi screening na abin da muke ganin cewa kuɗinmu insha Allahu da muka samu na taimako a hannun ku jama'a zai iya covering dukkan waɗannan marayu. An samu kuɗi a bana da ya kai ma naira ₦1,274,100. Wannan shine abin da aka samu a bana. So kuma wannan kuɗi kusan zan iya cewa gabaki ɗayansa ne aka ɗauka aka yi wannan sayayya, wanda daga ciki maza muna da maza 370, mata kuma 296. So da kuɗin kaya da kuma na ɗawainiyan kaya ɗin duka mun kashe naira ₦1,273,500. Kenan kun ga a lissafin da na bayar cewa mun samu, kusan na iya cewa naira 600 ne kawai ya rage a cikin wannan adadi da aka tara. So don haka kenan, kamar yadda mai gabatar ya gabatar cewa wannan kwamiti na tallafawa marayu ba wai wannan kayan sallah kawai ne aikinsa ba, a'a, akwai sauran ayyuka wanda suka shafi makaranta na yara marayu da kuma lafiyarsu. So kenan kaga idan mun yi ƙarƙaf a wannan kaya, to kaga sauran ayyukan dole za a iya samun naƙasu. Kuma a duk shekara a ƙarance mukan samu admission na yara marayu guda 20 zuwa 25 wanda ake ɗinka musu uniform da kayan makaranta da za su fara karatu a makaranta ta marayu da ke anguwan Katsinawa. So kenan kaga don haka har yanzu muna da buƙatuwan jama'a su ci gaba da taimakawa kamar yadda aka saba taimakawa a masallatai. A kowace rana an ware rana a kowane masallaci domin a nemi wannan taimako. So muna ƙara zaburar da al'umma akan cewa wannan shine babban hanyar da muke samun wannan kuɗi. Sai dai kuma abin da yake ba a rasa ba, wanda idan sallah ta gabato muka rubuta takardu a ma'aikatu da kuma ɗaiɗaikun mutane wanda muke ganin za su iya tallafawa. Wani Allah ya ba shi ikon tallafawa, wani kuma bai samu iko ba. To da haka ne dai mukan samu wannan kuɗi. Amma dai ƙashin bayan shine mu al'umma da ke cikin gari waɗanda muke sallah yau da kullum, kada mu rena abin da muke bayarwa ɗin nan. Ko da naira 50 ne a duk sati aka ambaci cewa za a abin nan, to idan mutum ya bayar, wani da matuƙar wato tasiri wajen ganin cewa an samu wato adadi mai tsoka wanda yake za a taimaka ma wannan kwamiti idan ƙarshen shekara ya yi. Saboda haka a madadin wannan kwamiti muna miƙa godiya ga al'ummar musulmi na wannan gari baki ɗaya da muke taimakawa da naira 50, naira 100, naira 200 a duk sanda aka ce ana neman taimako domin tallafa marayu. Wannan shi ne sakamakon abin da muke iya gani an displaying a yau domin a ba waɗannan marayu. Saboda haka duk wanda ya sa ƙwandalansa, to lallai shi ma yana da wannan lada. Allah kuma ya mana sa mu tarayya cikin wannan lada baki ɗaya. Wanda kuma duk ya taimaka, muna fatan Ubangiji Allah ya taimaka masa. Wanda ma a baya bai sami iko ba, to muna fatan daga bana ya yi ƙoƙari shi ma ya ga cewa yana sanya nashi, domin wannan tabbas sadaka jariya ne. So Allah shi taimake mu. Allah kuma ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shugaban kwamitin marayu Alhaji Sani Alamu kenan ya gabatar da jawabinsa da na hanyoyin da muke samun wannan kuɗi ake tallafa ma marayu, da kuma yadda aka kashe kuɗin, da kuma adadin da marayun da suka samu. Idan muka kalla a jawabansa za mu gani, ko a jawaban da muka gabatar a baya, cewa bara an tallafa ma marayu wajen 800, amma bana 600 da wani abu. Ba za mu ce mun yi baya ba, amma haƙiƙa mun yi me? Mun yi baya. Kuma ƙarancin kuɗi da aka samu, kuɗin da aka tara bara ya fi na bana. Ina jin wata ɗaya da ya wuce ko wata ɗaya da wani abu, duka abin da muke da shi a akawun ɗin 300 zuwa 400 ne. Amma daga wata ɗaya nan da wuce aka ƙara zaburar da mutane, shine aka haɗa wannan kuɗin ya kai har miliyan 1 da wajen 300,000. To lalle wannan yana nuna mana cewa wakilan masallatai da sauran masallatai su taimaka su dage wajen yaɗa wannan alkhairi. Wanda ya addalu alal khairi ka fa'ilihi, duk wanda ya ce mutane su aikata alkhairi, to kaman fa shi ma ladan da zai samu irin wanda mene, wanda ya aikata alkhairi ne.
To da Allah mu daure, wakilan masallatai, wannan ranar da aka ware ƙwaya ɗaya duk sati muna ba da taimakonmu, to ba ƙaramin tasiri take da shi ba. Shine ake harhaɗawa a lokacin, sai ga an samu kuɗi sun yi tasiri, banda kuma wanda kwamitin zai zama yana faɗi tashi wajen wannan. Marayunmu ba su buƙatan sai an yi bara mai tsanani a iya ba su abubuwa. Dukanmu za mu iya barin marayu gobe ko yau, ko ba haka ba ne? To me ba za mu yi tunanin cewa ko da baka tunanin a taimake ka, amma ka ɗan yi wani abu wanda shi ma zai taimaka ma wasu marayu wanda suka rasa iyayensu. Mu ji falalan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kai, don ya zama mun ainihin ba da waɗannan taimako. Mu ci gaba da dagewa, Allah ya taimake mu. Saboda lokaci, kai tsaye za mu tafi wajen ƙaddamar da wannan tallafi ga ainihin waɗannan marayu. Kuma wanda zai ƙaddamar da wannan tallafi shine shugaban wannan ƙungiya na gundumar Shika, Malam Usaini Majiya. Saboda haka zai zo don ya gabatar da jawabinsa tare da ƙaddamar da wannan tallafi da aka shirya ma marayu. Allah maɗaukakin sarki ya masa jagoranci.
Jama'a, assalamu alaikum. Muna godiya mai yawa ga wannan kwamiti na kwamitin marayu. Gaskiya Allah shi muku sakayya alkhairi. Da kuma dukkan wanda suka taimaka aka kai ga wannan hali da ake ciki, Allah ya saka da mana lafiya dukkan mu gaba ɗaya. Kamar yadda mai jawabi ya bayyana, ‘'ya'yan kowa za su iya zama marayu a kowane lokaci. Duk da an ce ba mutum, to ‘'ya'yanka sun zama marayu. Saboda haka jama'a, don Allah mu ci gaba da taimakawa kamar yadda ake taimakawa halin yanzu haka. Jiya an zo wata budurwa, jiya an zo da wata budurwa wurina, abin da ban tausayi. Ta ce, "Baba, ina neman taimako, ‘'yan uwata sun yi makarantan, sun biya kuɗin makarantar NECO, amma baba na kasa biya, ban da iyaye." Sai ta fashe da kuka. "Baba, na neman kuɗi 30,000, ban da iyaye, ban da kowa zai biya mu, baba ku taimake ni a biya mu." Saboda haka jama'a, don Allah muna neman taimako, wanda duk zai iya taimakawa ma wannan yarinya a biya mata kuɗin NECO naira 30,000 don ta samu ta fita cikin wannan baƙin ciki take ciki a halin yanzu. Don Allah, ko ƴan ɗaiɗaiku cikin mu mu taimaka, akwai wanda za su iya taimaka ma wannan yarinya ta fita cikin wannan matsala. Don Allah taimaka fi sabilillahi. Ki za mu samu wannan kuɗi naira 30,000 mu biya ma wannan yarinyar kuɗin wannan makaranta. Da fatan kuma Allah shi ba mu ikon taimaka ma wannan yarinya a wannan wuri a yanzu, a taimaka fi sabilillahi. Dole don Allah ya aka ƙara zagayawa ciki yanzu neman taimako na wannan yarinya ne mai neman 30,000 za ta biya kuɗin NECO na makaranta, ba san iyayenta ba, kuma ta ce sun riga sun rasu. Saboda haka jama'a, don Allah mu taimaka shi za mu fita cikin wannan baƙin ciki. Wanda ya taimaka mata, shi ma Allah zai fitar cikin baƙin cikin da ake na duniya da lahira gaba ɗaya. Da fatan wani abu da ke gaban mu yanzu, muna fata kwamitin masallatai kowace suka sun shirya. Shi kuma muna maraba, kuma gashi muna tare da hakiminmu wanda yake jagora ne gare mu kuma taimaka ma addini. Allah ya sa ya kasance muna son duk wanda za a fara gabatarwa na wannan da abin da za a yi, shi zai ba da umarni a fara miƙa wanda za a miƙa ma wannan taimakon za a fara ba da kowane masallaci. Da wani masallaci za a fara?
Eh.
Eh. Allah ya saka da alheri. To Allah, jama'a, wannan yarinya da muka yi magana 30,000, muna neman za su taimaka ma wannan yarinya a biya mata kuɗin NECO na 30,000. Don Allah a taimaka ma wannan fi sabilillahi. Allah shi ba da ikon taimakawa.
Jawabin shugaban gunduma kenan, Malam Hussaini Majiya, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda ya faɗa, wannan kwamitin kusan lokaci bayan lokaci yana samun request daga ɗaiɗaikun mutane. Zan ba da misali da shi kanshi shugaban kwamitin, ana mai jeren giya da shi kanshi malam a gida, saboda an san wannan ƙungiya tana iya bakin ƙoƙari wajen taimaka ma marayu. Ana bin su gidajensu neman cewa wani zai zo da matsalar abinci ne, wani zai zo da matsalar rashin lafiya. To amma kwamitin zai zauna ya ɗan gani, ya ɗan yi wani abin da zai iya, saboda ba a yi shi gaba ɗaya ba, amma dai za a iya bakin ƙoƙari a ga cewa wa'innan da suka zo gidajen waɗannan shugabanni dan neman taimako ba a ba su haka nan ba, an taimaka musu gwargwadon abin da ƙungiya za ta iya. To saboda haka masu request ɗin jarabawa na NECO suna da yawa. Kamar yadda muka faɗa, abin da muke iya yi yanzu, akwai makarantar primary Da wasu bayan Allah suka buɗe, sun buɗe da marayu ne da kuma wanda yake da ra'ayi daga cikin wanda suke da iyaye. Marayun nan suna ba da slot ɗin mutum 20 zuwa 25 duk shekara ga kwamitin marayu. Ko a ƙofar gidanka makarantar take, zaka shiga makarantar ne ta hanyar wannan kwamitin. Kuma duk shekara suna ba da mutum 20 zuwa 25, kuma shekara na uku kenan da farawa muna da ɗalibai wajen 70 a makarantar yanzu haka, duka marayu ne. Kuma primary suke yi, ba sa biyan ko kwandala. Hasali ma uniform ɗinsu na farko, wannan kwamiti tare da haɗin gwiwan kwamitin masallatai ake ɗinka musu uniform. Saboda haka ana buƙatar taimakon mutane a wannan kwamitin, kuma muna da marayu da suke buƙatar taimakon mu. Muna da platform Shika Orphans Foundation da aka buɗe wajen ainihin akan sa account number ga duk wanda yake so ya ba da taimakon. Allah ya ba da daɗe wannan makafin a tashi za a ƙara sanar da wannan account number ɗin. Saboda haka, kamar yadda aka ji jawaban shugaba ya ƙaddamar da wannan aiki, saboda haka kai tsaye za mu ainihin shugaban kwamiti zai roƙi mai girma hakimin gunduman Shika, Ciroman ayyukan Zazzau, Alhaji Abdulkarim Namadi Aboki, don ya sanya albarka tare da fara gabatar da wannan tallafi ga waɗannan masallatai. Shugaba.
Mai girma hakimin gundumar Shika, Ciroman ayyukan Zazzau, muna roƙon da ka fara gabatar da wannan tallafi ga masallaci na farko wanda za su fara karɓar wannan tallafi a wannan masallaci.
Kawo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da rahamarsa ya kawo mu wannan lokaci na gabatar da abubuwan da Allah ya sa wannan kwamiti na wannan masallaci na wannan gunduma ya samu a wajen al'umman Annabi. Muna farin cikin haka, Allah kuma ya taimaka mana gaba ɗaya. Na farko ina gabatar da godiya na ga shi shugaban wannan ƙungiya na wannan gunduma ta Shika, Alhaji Hussein Majiya, da limamin wannan masallaci, da shugabanni na kwamitoci daban-daban, da kuma manyan gari, ba sai na faɗe ku ba, ga kunan, da kuma matasanmu, kuma ba sai na ce wane da wane ba, iyayenmu mata da dai sauran al'umma. Allah ya muku albarka, ya mana albarka, Allah kuma ya taimaka mana gaba ɗaya. Wannan al'amari na taimaka ma marayu babban al'amari ne, ba wanda bai san mahimmancinsa ba, kuma mahimmancin shi ya shafi kowanne mu, kuma duniya da lahira. Ya zama wajibi tilas ɗin nan mu tashi tsaye mu ba wannan kwamiti ƙarfafa musu, mu ƙarfafa kawo kanmu domin mu riƙa samun ci gaba na gudanar da wannan sadakoki da a kowane shekara muke samu. Allah kuma ya taimaka mana gaba ɗaya. Bayan haka, ko bara na yi bayani, amma sai na ga kaman shugaba ne ko shugaban kwamitin marayun ne ba su ji ba a kunninsu sosai, tun haka na ga ba a aikata shi ba. To duk da haka zan yi ƙoƙarin in ƙara bayani a kai. Saninmu ne hukuma Hukuma ta ƙasa tana sauraron addinai na Musulunci ne ko na Kiristanci, tun daga ina, daga ƙaramar hukuma da jiha har tarayya. Haka kuma masarauta ta ko'ina tana sauraron ƙungiya ta addini. To sai na ga wannan ƙoƙari duk da ake yi ba a sa masarauta a ciki ba, alhali kuwa masarauta tana da cikakken dama wanda za ta shiga ta taimaka a riƙa samun sama da abin da wannan. Idan ƙungiya ta tafi wayannan ma'aikatu ko gwamnatoci, ɗan abin da za a ba ta kaɗan ne, amma idan hukuma ta sarauta ta shiga irin wannan al'amari, insha Allahu rabbi za a samu abin da ya fi haka. Kuma na san ku nan kun san da haka, saboda haka nake kiran shugaba da maƙarrabansa su yi la'akari da haka. Kada ku bar masu unguwanninmu, a sarakunanmu, kai da ma hakimin, sai kawai in an zo ne a ce a hakimi ya ƙaddamar da wani sashi na ainihin wannan abu. A saka shi a ciki, a san yadda za a yi da shi da sarakunan da masu unguwannin da sauran masu sarautu da ma'aikatu, domin mu samu mu ci gaba da wannan al'amari. Saura da mai neman gode wa Allah, Allah ya ƙara taimaka ma Musulunci da mu musulmi gaba ɗaya, ya kuma taimaka ma wannan ƙungiya da sauran ƙungiyoyi na addinin Musulunci wanda suke ƙoƙarin gudanar da ayyuka na Musulunci yadda Musuluncin zai samu ya ci gaba. Saura da mene, mun gode, Allah saka ma kowa da kowa da alherinsa. Sai magana na biyu da nake so in yi, ni na zo ne in saurari wa'azi daga malam, sai kuma ana shimfiɗa mani abin shimfiɗa, alhali ni ɗalibi ne. Sai nake ganin dai kamar bai dace ba, amma da yake karrama ni aka yi, na gode. Allah ya saka wa shugabanni da sauran jama'a da ake karrama ni a matsayina na jagora, ba domin kaina ba. Allah saka muku da alheri, mun gode ƙwarai da gaske. Sai kuma kira ga kowa da kowa a wannan gunduma, mu tashi tsaye mu riƙa zuwa muna sauraron tafsirai da ake yi a garuruwanmu. Ba ka da wani amfani in dai har za a zo a yi tafsiri wata guda kwana 30, a ce kawai kana zaune abin ka a gida ko kana can kana wani abu. Zo mu zauna tare mu ji abin da Allah yake. Allah abin da yake so kenan. Kwanan nan Allah ya taimake mu muka rabu da wannan insurgency, wato kama mutanen nan da ake yi. Ai Allah yana ganin ƙoƙarin da kake yi na ibadan da kake gabatarwa ne, da ayyukan da kake yi na sauraron tafsiri da sauran abubuwa. Saboda haka a gaskiya ni a matsayina na jagora na wannan gunduma ta kowace fuska, na kira ga dukkan wani wanda ya isa, inda har ya isa a Shika da kewaye a wannan gunduma, mu riƙa haɗuwa a masallatayyanmu, ɗariƙa ne, Izala ne, mu riƙa zuwa muna saurara. Ta dalilin haka ne za ka ga al'amarinmu Musulunci da mu musulmi ya tafi yadda ya kamata. Ina fatan ko za a yi haka. Saura da mene, salamu alaikum, Allah ya taimaka mana.
Kada mu dawo da kai, bari a ɗan fara gaddamar da. So kafin mai girma hakimi ya tafi saboda yanayin jiki, ina ga za mu roƙe shi ya ɗan ba da ko da masallatai biyu ne, sai ya ainihin ci gaba da zama. Allah ya saka da alkhairi. So kafin mai Manura, wani masallaci ne za a? To, masallacin Juma'a, Central Masjid, za mu fara da su. Wakilin masallacin Juma'a sai ya taso.
Hakimi. Na'am. An samu ka tallafa kama mana kai kuma ka. To Allah saka da alkhairi. Sannan sai Masjid Tauhid Hayin Gada, Malam Abdullahi wakilin masallacin bai samu zuwa ba. To babban liman kenan. To liman sai ya karɓa a madadin ka gan shi? To Allah ya saka da alkhairi. Masjid Tauhid kenan. Allah ya saka. To a riƙe mama. To mai girma hakimi, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ƙara lafiya. So wannan kenan a taƙaice a ƙaddamar da wannan rabo na wannan kaya. Muna tsaka da waɗannan bayanai kamar yadda aka gabatar da koke na waɗannan marayu. Tabbas akwai koke da yawa, abin da ya sai wanda ya ji sai kuma wanda ake mu'amalar da shi. Saboda haka gaskiya masu hannu da shuninmu, masu wadata daga cikinmu, akwai mutane da yawa wanda suke buƙatar taimako, kuma ya kamata a ci gaba da taimakawa. Akwai Alhaji Dahiru Ibrahim Mai Sango, wanda aka fi sani da, to tunda dai abokina ne, bari in ce Ɗanladi Kaza ɗin. Saboda haka a cikin zakkar da yake gabatarwa duk shekara ya ba wannan kwamiti zakka ta ₦100,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan kamar yadda shugaba ya gabatar da ƙorafin wannan yarinya da take nema marainiya a biya mata NECO 30,000 ya gagara. Wani bawan Allah nan take shi ma ya ce in Allah yadda ya yi alkawarin wannan yarinya za ta zana jarabawa, ya biya mata kuɗin wannan NECO ɗin. Duka Allah ya saka musu da alkhairi. Saboda haka amfanin shi ne a sanar da wannan, ba ana yi ba ne don mene, don mutane su ga an yi. Ana yi ne don a ƙarfafa ma mutane gwiwa su zo su ba da taimako. Saboda haka akwai tsare-tsare na neman taimako a wannan kwamiti, amma saboda lokaci za mu faɗi shi daga ƙarshe. Insha Allah za mu kira sakataren kwamitin welfare na wannan kwamiti. Kwamitin yana da kwamitoci guda uku. Shi babban kwamitin wanda Malam Sani Wala muke jagoranta yana da kwamitoci guda uku. A ƙarƙashin shi an kafa kwamitin ilimi wanda Dr. Abdullahi Ɗan Yaro yake jagoranta da membobi da yawa a ƙarƙashinsa. Sannan akwai kwamitin lafiya wanda Malam Bello Ahmad ko Alhaji Bello Ahmad yake jagorantar wannan kwamitin na lafiya. Sannan akwai kwamitin walwala wanda Hajiya Dr. Fatima Kera ita take shugabantar wannan kwamiti na walwala na wannan kwamiti na gaba ɗaya. To Malam Nura Bala shine sakataren wannan kwamitin na walwala. Saboda haka yanzu zai gabatar wannan rabon kayan yana ƙarƙashin kwamitin su ne, bayan ƙungiya ta wakilta, an tattara kuɗi, an siyo kaya, an danka wannan kayan a kwamitin, su kuma suka yi aikin rarraba shi masallatai masallatai da wannan aiki da muke yi duk a ƙarƙashin wannan kwamiti ne. Sannan kuma muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya masu jagoranci.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda mai gabatarwa yake faɗa yanzu cewa wannan welfare committee ƙarƙashin jagorancin Dr. Fatima Kera mun tsatsara kayan yadda kowane masallaci zai amfana da tallafin da za a ba da na marayu. Sannan kowane wakilin masallaci zai ji yadda tsarin yake tafiya, kamar yadda kowa ya ɗauko sunan marayun yankinsu da aka yanka musu. Daga ɗan shekara 12 zuwa shekara 1 shine ɓangaren maza kenan, daga shekara 1 zuwa shekara 12. Sai kuma ɓangaren mata daga jaririya zuwa shekara 13. Yadda muka tsara, za su ga mun yayyanka da yadudduka kuma mun sa lambobi a jiki. Su ɗan shekara 5 zuwa 12 ɓangaren maza suna da yadudduka uku, wanda teloli sun ce tabbas wannan yadi uku zai ishe su. Sannan kuma daga shekara 3 zuwa shekara 4 su kuma mun ba su yadi guda biyu biyu, Duk wanda ya ji zai ga an sa number 2, to wannan yadi biyu ne, sai ya duba ya ga number shekara ne wanda zai ba wannan kaya, daga ɗan shekara 3 ne zuwa shekara 4. A maza kuma daga ɗan shekara 1 zuwa shekara 2 za a ba shi yadi ɗaya. So saboda haka duk wanda yake wakilin masallaci in ya duba bayan takardar shi zai ga haka aka samu shi. Sai ɓangaren mata, su kuma daga shekara 5 zuwa 13 za a ba su falle huɗu. Falle huɗu shine yadi huɗu na atamfa, an cire yadi biyu kenan. Sai kuma daga shekara 2 zuwa shekara 4 an ba su rabin turmi, shine rabi rabi a turmi guda ɗaya. Sai kuma daga jaririya zuwa shekara 1 an ba ta falle ɗaya. Su duka wanda ya wuce shekara 14 a mata ba zai samu kaya ba kenan a ciki. Haka nan a maza wanda ya wuce shekara 13 ba zai samu kaya ba. To haka muka tantance marayu guda 666. Su ne adadin marayun da muka ci mun ba su wannan tallafin. Sannan kuma za a iya samu wani masallacin ƙila ga ƙarancin kayan ba su ƙarasa ba. To ƙila ba mamaki wajen lissafi ne ko kuma an samu dai, amma mutum ya bibiye duka ya ga in an samu wani matsala ɗin sai ya iya kira mu, insha Allah za a iya gyara wannan matsala. Sannan kamar yadda mai girma ya fara badawa da sauran masallatai, insha Allah za mu ci gaba da sauran kiran masallatai don su anshi sauran kayayyakin nasu. Masallaci na farko shine masallacin bakin titi, wanda Malam Talatu Usman shine wakilin wannan masallaci.
A wannan masallacin za mu roƙi imam ya ba da shi insha Allah. Imam.
Akwai rasulunsa.
Masallaci na gaba.
Sai masallaci na biyu shine masallacin Marafan Shika.
Wakilinsa.
Wakilin masallacin Marafa. Waye ne? To, waye za mu wakilta? Ya, imam ne zai
Malam Imam na guda uku ne.
Sai masallacin Madakin Madara. Madakin Madara. Masallacin Madakin Madara. A rinka cire ta takardar, akwai shi a jiki.
A dinga duba.
Eh, wanda imam zai ba da. To imam, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode. Na'am, sai wanda zai ba da na biyu.
Za mu roƙi na'ibin limamin wannan masallaci, Malam Kasimu Umar, don ya gabatar da waɗannan.
Sai ma na'ibi, bismillah. Akwai masallaci Masjidu Sahaba wanda ke yankin gangaren Hakimi, wanda Malam Bello Ahmad shine wakilin masallacin. Bismillah. Masjidu Sahaba. Gashi nan. Ai an rubuta ne Masjidu Sahaba.
Da wannan.
Sai masallacin Garkuwa. Masallacin Garkuwa.
Malam Yahaya.
Malaya, masallacin Garkuwa. Masallacin Garkuwa yana nan. A rinka cire takardar, akwai suna jikin kayan. Ga can. Sai masallacin Alaramma Malam Abubakar Dawo. Biyu. Biyu na uku zaka ba da. Masallacin Alaramma Malam Abubakar Dawo wanda Malam Shu'aibu Abubakar in ya zo ko wakilin wani masallaci, ɓangaren masallaci. Ga yi nan. Masallacin Alaramma Malam Abubakar Dawo. Ga manuran. Shi ne nan? Gashi nan. Masallacin Alaramma shi ne nan? Dawud ga yi nan. Gashi nan malam. Basu kawai a basu wannan.
Na'am.
To, Imam Allah saka kai. Wanda za mu roƙa na gaba shi ne Alhaji Muhammad Yahaya da ya gabatar da wannan masallaci.
To, masallaci na gaba shine masallacin Islamiyya. Masallacin Islamiyya Man Tijjani Abubakar. Ga nan. Yes. Gashi. Sai Masjid Ali bin Abi Talib. Masjid Ali bin Abi Talib. Masjid Ali bin Abi Talib. Kamar masallacin police station ne ko? Eh, wakilin masallacin police station din ga can. Ga can Malam Abubakar, Malam Garba. Sai masallaci na gaba shine masallacin Professor Danzuru, Malam Mustapha Sani, waye wakilin? Professor Danzuru. Ga ina zai akwai da za a ɗauko maka. Na Professor Danzuru. Ƙarami za ku gan shi. To Alhaji, Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
Za mu roƙi malamin guduma Alhaji Salihu Madaki don ya gabatar da na gaba insha Allah.
To masallaci na gaba shine Abu Musa al-Ash'ari, masallacin gidan shugaban ƙungiya gaba ɗaya. Malam Tahir Aliyu, Abu Musa al-Ash'ari ba, gidan Malam Hussein Maji. Sai masallacin Walin Ƙaya. Masallacin Walin Ƙaya. Masallacin ai da saura. Walin Ƙaya, masallacin Walin Ƙaya. Eh, sai masallacin Ladduga. Wannan sai an taru da shi an kama. Masallacin Ladduga. Akwai sauran guda ɗaya. Ga sauran masallacin Ladduga. Sai an kama da yana da yawa. To ga yana Malam Mukhtar. Allah ya saka da alkhairi. Su suka fi kowa yawa, su ne su 110. Su guda 110 ne. Na'am. To.
Ranka shi daɗe, muna godiya. Na gaba za mu roƙi Alhaji Tahir Ibrahim
Yanzu mutum
wanda aka fi sani da to aka ce na Alhaji Kaza zai zo ya gabatar da wannan tallafi. Alhaji Tahir.
Masallacin Masjidu Rahama. Masjidu Rahama shine wanda wakilin su ga ni. Sai Ulumul Qur'an Ja'e, gidan Ja'e. Eh, gidan Ja'e, Ulumul Qur'an. Ku cire takardar mana. Na? To an ɗauki na Ja'e an ba Ali bin Abi Talib. A duba a gani gidan Ja'e za ga Ulumul Qur'an. An ɗauka ne an yi canji da wani masallaci daga ciki. Akwai suna da Allah wanda suka ansa su duba su gani. Ba shi ba ne.
Wancan mai yawan nan.
Kamar an ba da shi. A duba a gani wanda suka ansa masallacin Ja'e. Ba saura. Ulumul Qur'an za ga rubuta jiki. Wannan ne ba wane wannan na ina ne? To Ali bin Abi Talib su duba su ga ko su ne suka Eh, su duba su gani Ali bin Abi Talib.
ba da na gidan Ja'e. Malam Sale, na Malam Sale. Wanda Malam Sale.
Shi ne ko? An gani?
To sai a zo a ɗauko wannan sai su canza can. Don mu ɓata lokaci.
Ba shi ba.
Sai su je su canza a baya.
To, shi sai wula mutum da sai masallaci biyu ne shi kenan, shi ma sai ba.
To, daga ƙarshe za mu roƙi Alhaji Isa Abdullahi.
Ba fa takardar za a canza ba, duka kayan ne gaba ɗaya. Duka kayan gaba ɗaya na wani masallacin, ba takardar za a canza ba.
Za mu roƙi Alhaji Isa Abdullahi ne ya gabatar da ainihin masallaci na gaba.
To akwai ma masallacin Madakin Shika, wanda madakin gunduman Shika, wanda Muhammad shi zai ba madakin gunduma. A taɓa kawai. Allah ya saka da eh saboda to alhamdulillah, sai masallaci na ƙarshe shine masallacin Imam Mika'il, wanda Malam Ibrahim Abdulmumini shine wakilin wannan masallacin. Ibrahim Abdulmumin. To alhamdulillah, wannan shine masallatai mu guda 19 wanda aka rarraba musu wannan tallafi. Muna godiya kuma ga dukkanin wakilan wannan masallatai da suka zo suka anshi kayan. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon yi. Anas bin Malik.
Ina yake?
Anas bin Malik.
An haɗa biyu a nan ko? Yau yanzu ka ce.
Yawwa, Anas ga nan. Wannan ina ne?
Ya a rikice dai.
Na Anas bin Malik ne ko? Ga nan Anas bin Malik.
Wa za mu kira? Kawai su karɓi. Eh, to ai.
Shugaban agaji. Shugaban agaji ya baka, ga shugaban agaji.
Shugaban agaji.
Kowai na basu. To alhamdulillah, duk wani masallaci da ya bada gudunmuwan shi an bada receipt da adadin kuɗin da wannan masallacin suka bada zuwa ga wannan wakilin masallacin. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shi ne yadda raba wannan tallafi ya gudana a ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiya. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wanda suka ba da tallafi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa ya zama sanadin su gan shi aljanna. Ana tsaka da wannan, kamar yadda aka faɗa koken wasu, ita ma wata mata ta aiko da turmi uku yanzu yanzun nan. To Allah ya saka musu da alkhairi. Daga ƙarshe za mu roƙi imam ya ɗan jawo hankali na minti 1 zuwa 2 da kuma fatan alkhairi ga wannan ƙungiya da kuma waɗanda suka ba da wannan tallafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, kamar yadda aka bayani cewa za a jawo hankali ɗan minti 1 da kuma rabi. Abu na farko, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu irin wannan rana, wanda yake wannan rana rana ce ta murna da farin ciki da kuma fatan Allah Ta'ala ya ci gaba da maimaita mana irin wannan rana. Abu na biyu, ‘yan uwa, wannan taimako na marayu aba ce wadda take mai mahimmanci ƙwarai, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisinsa, yana ce ana wa kafilul yatim, ya ce ka hataini. Aka ce manzon Allah ya miƙar da as-sababa wal wusta, ma'ana ‘yar Ali da kuma ‘yar yatsansa na tsakiya, ya ɗaga su haka, ya ce ni da mai rainon maraya, ko kuma ka iya cewa mai taimakon maraya, to haka muke a cikin gidan aljanna. To ashe kaga taimakon maraya abu ne wanda yake da muhimmanci. Da haka ‘yan uwa, wannan kwamiti Yadda suke ƙoƙari faɗi tashi na Hausa suna ba dare ba rana, gaskiya suna ƙoƙari don su ga cewa an kai gaci don taimaka ma waɗannan marayu. Wannan aiki da suke yi, ƙoƙarin da suke yi, muna roƙon Allah ta'ala ya musu sakamako da kuma duk wanda ya ba da kwandalansa. Allah ta'ala ya mana kyakkyawan sakamako baki ɗaya. ‘Yan uwa, yana da kyau mai girma Hakim ya yi bayani, mu zabura mu ƙara faɗaɗa al'amarin, don saboda duk lokacin da aka zo daga wannan shekaran ya zama cewa shekara ta gaba, ma'ana muna roƙon Allah ya sanya abin da za a raba ya ninka, ya zama ya ƙara ninkawa. Muna roƙon Allah ya sanya haka. Allah ta'ala ya ma kowa sakayya, kuma musamman shugaba su ma suna ba da goyon baya gwargwadon iko, da fatan Allah ta'ala ya mana kyakkyawan jagora baki ɗaya, kuma Allah ya mana muwafaka, ya karɓa mana ayyukan da muke yi. Ya Allah, ka taimake mu baki ɗaya, ka sanya daga cikin mu ba ɗan wuta, ka sa ta da ma'ana ka tara mu a gidan rahama baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. Allah ya saka da alkhairi. A daga ƙarshe sanarwa ne kawai, shine kamar yadda aka sanar, muna faɗaɗa hanyoyin ba da wannan taimako. Shine bisa shawarwarin da 'yan uwa suke badawa, muna da platform wanda Shika Orphans Foundation, wanda yake bibiyan shafin zai ga wannan tsari na cewa muna da mutum 200 ne da wani abu a shafin. To sai muka ce aƙalla muna roƙon mutum 100 daga cikin wannan shafin kowa ya ma Allah alƙawarin 1,000 duk wata game da sha'anin marayu. 1,000 duk wata, mutum 100 kawai muke so. Idan ya wuce wannan kuma taimako ne daga wurin Allah subhanahu wataala. Wannan mutum 100n a wata muna da dubu nawa? 100,000. To a shekaran nan da muke waɗannan abubuwan da kuma yau da kullum da za su dinga faɗowa, wanda wani lokaci shugabannin nan sukan yi daga aljihunsu ne, su ma sun zama kamar 'yan siyasa. Haka ake kai koke gidajensu, kuma suna shiga wajen ganin ya za a yi su mene su magance waɗannan matsalolin a matsayinsu na shugabannin addini, shugabannin al'umma. To wannan mutum 100n sau 12 zai ba da nawa? Kaga cikin sauƙi mun tara kuɗin da muka shekara muna tarawa. Kuma wancan ba zai hana wancan ba. ₦50, ₦100, naira kaza, duk satin nan ka yi ma Allah alƙawari za ka dinga sakawa a masallacin da kake sallah. Wannan kuma akwai account da za a ba da wanda za ka dinga sakawa, shi ma abun alkhairi. Account number na wannan kwamitin shine 2041, ina ma Nura? 2041 akwai shi a ciki. 2041 37 40, 44 69 ko 20 41 37 44 69, Shika Orphans Foundation, menene, Post Bank, wato bankin Post Bank. Wannan shine account ɗin wannan kwamitin, 20 41 37 44 69. Allah ya ba da ikon taimakawa. Saboda haka Imam zai rufe mana insha. Eh, duk akwai shi a masallatai, ba masallacin da babu wannan account ɗin. Yanzu an ƙara faɗi ne, kuma duk wanda yake bibiyan platform yana nan a cikin platform ɗin. Allah ya ba da ikon taimakawa.
Tambaya ne in jiya na saurari wa'ansu sun kaddamar da nasu, sun ce kuma gundumar Shika.
Eh.
Wanda sun ce kusan sun kashe kuɗi miliyan 5.
Na.
To ban sani ba, akwai wani kwamiti, akwai wani ya bayar da wannan?
Eh, ba na Izala ba ne. Wannan Shika Orphans Foundation Izala ne ta kafa shi. Saboda haka akwai ƙungiyoyi da yawa wanda su ma suna iya ƙoƙarin su, ba wannan ba ne. Eh. Eh, to ai kowa yana da dama, amma wannan aiki ne na ƙungiyar Izala. Eh. Kuma na garin Shika kawai, ba gundumar Shika ba. Akwai kwamitin na gunduma, akwai kuma na cikin gari. Duka a tsarin Izala akwai na local government, akwai na jiha, akwai na ƙasa, akwai na gunduma, akwai na gari. So wannan kwamitin da ya gabatar da tallafin nan yanzu na cikin garin Shika ne kawai. Kila wani zai ji ba a kira Tsibiri ba, ba a kira Salanke ba, ba a kira hayin abin nan ba. Hayin Gada ne kawai muka yi attaching ɗinta da Shika saboda wasu dalilai. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba da taimako. Tabbas wannan tallafin an gabatar da shi, amma ba ƙungiyar Izala ba ne. Eh, shine kawai. Assalamu alaikum.
Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
'Yan fitiyanu ne suka yi. Wajen 4 miliyan suka tara. Jiya biyu Musa ke gaya min. Wallahi. Masu na gwamnati.
إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.